Wa shajaru, hakan nan bishiya, ba za a dasa lemo gwanda ta fito a jikinsa ba, ba za a dasa ba. Sannan Ubangiji subhanahu wataala ya ce yasjudani, suna yin biyayya ta hanyar umarnin da Allah ya ba su. Was samaa rafa'aha wa wada'a al-mizan. Allah ya ce kun ga sama, Allah ya ɗaukaka ta, da ya so sai ya saka ta ƙasa da mu riƙa tafiya a durƙushe. To amma ko ginin gidanki baya danne ki, ginin gidanki baya danne ki, ballantana Allah da ya ɗaukaka sama iya sanya da ya ɗaukaka ta. Mun dai san ana cewa sama ta ɗaya, sama ta biyu, har ta bakwai. To Allah shi ya san samansa. To ya ɗaukaka ta. Wal mizana, kuma Allah ya gaya mana akwai mizani na awun daidai da rashin daidai. Kuma wannan awun daidai da rashin daidai tun kan ki mutu in kin yi Allah yake ajewa, maki ne. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi. Nayi abu wataƙila mai kyau, yanzu Allah ya sa min a mizani na na kyau. Can kuma wanda ya je kunduma ta, shi ma Allah ya sa masa a mizanin sa rashin kyau. Saboda haka Allah ya ce wa za'al mizan, ya saka mizani. Ice Allah ta dago fil mizani, kada ku yi ainihin shishigi, kada ku yi girman kai akan wannan mizanin da Allah ya ce ya saka shi, kar ku rena shi. Kai dai kai ƙoƙari kullun ka ga mizanin ka mai kyau, shine Allah wanda yake saka maka. Ka yi ƙoƙari ka ga kullun aikin da zaki yi ya zama mai kyau ne, wanda kike fatan Allah ya sa miki a cikin ainihin mizanin da zai rinjaye, Allah ya saki a aljanna. Allah ya ce wa qimul wazana bil qisti. To kuma idan kun zo duniya ku tsayar da mizani da adalci. Ma'ana idan zaki hukunci ki da adalci, kar ki ce a to ani ba alƙaliya ba ce, wai ake alƙaliya ce, kin alƙali ba zaure, in ji mutan da. Idan wani ya fiye surutu ko ya fiye sulu sai a ce alƙali ba zaure. To ke ma alƙaliya ce baki da zaure. A gidanki a tsakanin yayanki alƙaliya ce. Duk wanda ya yi abin da ya kamata ki bashi adalci daidai nasa ki bashi. Hakan nan a cikin al'umma, duk wanda kika san ɗabi'a ba tasa ce ba mai kyau ko mara kyau kake haɗa shi da ita. Hakan nan shugabanni, a nan matsiyar take babban matsalar kenan. Ba za ka ga mutum kowa ina yaban shugabansa ba sai wanda yi masa. Idan bai miki ba ko bai wanda ki ba to bai iya ba. Kowane irin shugaba ne kuwa, kowane irin shugaba, da shugaban Allah da Annabi da shugaban constitution da shugaban kowa ma, in dai bai miki abin da ke kike so ba, kamar irin mutanen Annabi, ai Annabi an gaya mana akwai mutanen da in suka zo gunsa in ya ba su sai su yabe shi, idan ya hana su sai su gaya masa ba daidai ba. To mu ma yanzu haka, to so ake ki adalci da wanda ya miki da wanda bai miki ba, abinsa mai kyau ki faɗa, mara kyau ki nema masa Allah gafara, ki shiru da bakinki. Fale kul khairan. Akwai karatu. Allah ya ce wa qimul wazana bil qist wa la tuqsirul mizana. Kada ku tawaye mudu na adalci, kada ku tawaye mudu na auna, kada ku tawaye mudun adalci. In kin san abu gaskiya gaskiya, ba gaskiya ba ba gaskiya ba, hakan nan mudu na auna da na awo kar ki tawaye. Allah subhanahu wataala ya ce ina ne wal arda wada'aha lil anam. Allah ya ce kun ga ƙasa, kun ga ƙasar nan da muke yawo akai, Allah ya gaya mana ya ce mun sanya ta ne saboda mutane, halittar Allah. Saboda halittar Allah, Allah ya sa ƙasa. Ina ruwansa da ƙasa, me zai da ita? Shi ya wadata da kansa, amma sai ya sa ƙasa. Idan da ya so ba ƙasa isa ba, sai ya sa wani abu luɓu-luɓu, kina ta da kin burma, kullum sai an zaro kowa kenan. Na burma can ana ƙoƙarin ɗauko ni, mai ɗauko ni shi ma ya burma. To amma Allah cikin hikimarsa sai ya sa ƙasa dandakakkiya. Idan da abin da ya fi giredi ma mota to ta hau, jirgin sama ma akan ta yake sauka. Duk ubanginin da za mu yi in ana hawa malala gashin tinkiya akan ƙasa muke yi, bata taɓa rawa ta girgiza ba, bata taɓa rawa ta girgiza ba. Allah subhanahu wataala ya ce fiha fakihatun, a ƙasa, a ƙasan akwai 'ya'yan marmari, wa nakhlu, akwai da binnai iri-iri, ice zatul akamam. Wa'annan da dabinan da 'ya'yan marmarin akwai masu kyau, akwai marasa kyau, duk a ƙasa Allah ya fito da su. Amma idan da Allah ya so mu ma ɗan adam ɗin kawai sai ƙasa ta zagi ga muna bullowa. Amma dan Allah ya gaya mana ko i bamu wata aya, i bamu wata hujja, sai ya ƙi, bai yi haka ba. Sai ya ce ita dai bishiyar ta fito ta ƙasa. Kuma ko da bishiya take fito ta ƙasa, ‘yan uwana mata, ba wai ba ta aure ba ne, a'a, kulle shay'in kalaqanahu zawjaini, haka Allah ya ce. Duk wani abu Allah ya halicce shi mace da namiji. Saboda haka hatta bishiyar Ba mai haihuwa sai wacce ta yi aure. Allah shi ya san inda suke aura. Allah shi ya san inda suke aura. Idan kina da ilimin tsirrai za ki iya ganewa. Yanzu idan kika je siyan fulawa ko wani abu, masu lambu sai su ce da ke mai aure kike so? Su sun san yadda suke musu aura. Waɗanda kuma ba a sai da mai auren su, shi Allah ya san yadda suke haɗuwa suke aura. Saboda haka sai ga makarara, idan kika shuka bishiya makarara ta girma ba 'ya'ya. In ma bata samu namijin ba, in ma kuma Allah ya ta kamar yadda ya bayin mu, mu ma a cikin mu haka muke. Ya habu liman yasa'u dhukura wa ya habu liman yasha'u unasa. Aw yuzawwijuhum zukuranan wa inasan. Wai da alaman yasha'u aqima. Shikenan. To ita ma bishiyar haka. Ina fata mun gane. To Allah ya ce mun saka muku wannan a bayan ƙasa. Ice a cikin su wal habbu zul asfi, a cikin bishiyoyin akwai masu rassa, akwai kuma masu yin ƴaƴa wanda za a more su. War raihanu, da kuma masu kyau kawai a kalle shi a sha iskar su a shakata. Allah ne yi wannan. Ubangiji ya ce to fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Wa'annan ni'imomin da Allah ya kororo mana daga ni'imar ainihin mizani da ni'imar wata da rana da tauraro da ni'imar ainihin ƙasa da Allah ya shimfiɗa mana ita da ni'imar fakiha da nakali da Ubangiji ya zubo mana su a bayan ƙasa. Allah ya ce to wacce ni'imar ce ta sa muke ƙaryata lamarin Ubangiji? Wacce ce daɗin ta yawa har muke ganin Allah ba zai iya wani abu bayan wannan? Duk mutumin da ya nemi daɗi wallahi sai ya samu wuya wata ran. To duk wanda ya halicci daɗin shi za a ce ba wuya abunsa. Inda Allah yake da rahama haka in kika taɓa shi yake da azaba. To Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. A cikin ni'imomin nan na Allah da ya lissafa mana kaɗan daga ciki kiris, da wanne ne kika ƙaryata? Bahaushe ma yana cewa mutum baya gane yana cikin ni'ima sai ya rasa ni'ima. Wallahi wannan ganin da kike zuwa kike kallon banza da wofi, kike kallon abin da bai halatta ki kalla ba, kike buɗe abin da bai halatta ki buɗe ki kalla ba, to ba za ki gane ni'ima ne shi ba sai ran ya fara hazo hazo. Bai fa rufe ba, ya fara hazo aka fara cewa sa gilas. Wai wannan dabara ce ba sa gilas. To ran da kuma ɗaya liƙe, ai ba gilas mai ido ɗaya. To ba za ka gane ni'imar Allah ba sai ka rasa wata ni'imar ta Allah. Ba ka rasa ni'imar Allah sai ka rasa ni'imar Allah. Saboda haka ya kamata mutane mu gane. A cikin wannan sura akwai fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazzibani guda 33. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Duk wata aya da zai ja Allah kaɗan ne, guri kaɗan ne ya haɗa aya biyu, amma aya ɗaya sai ya ce da ke me kika ƙaryata a cikinsa? Me yasa kika ƙaryata, da me kika dogara? An ce Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana ya zo ya biya wa sahabbai wannan aya. Ya fara ta daga farko har ƙarshe, sahabbai suka yi shiru suna girgiza kai. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kai, na yi mamaki da lamarin ku abokaina. Ya ce lokacin da na je na karanta wa aljanu wannan ayar, duk sanda zo na ce da su fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, sai su ce Allah ba mu ƙaryata da komai ba daga cikin ni'imominka da ayoyinka. Ita amma ku an karanta kun yi shiru. Kun ji dan adam. Sahabban annabi fa wannan zaman da suka yi da sauraron annabi kawai ayar ce take shiga jikinsu. Amma annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo musu misali da aljanu cewa su idan an karanta sukan ce Allah ba mu ƙaryata ba, kuma ba mu magana ƙaryatawa da dukkan ni'imomin ka mun yarda da su. Allah ya samu dace. Ubangiji subhanahu wataala ya kaddara muna ce mu za mu shiga aljanna. Sannan ita wannan aya ko sura, Ubangiji subhanahu wataala ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wani abu da ake so a yi a rayuwa da shi, akwai abin da ake sa shi a matsayin badaɗi. Idan an ce badaɗi, wanda kake jin daɗin ko magana da shi, ko ganinsa, ko riga ce, ko amfani da ita, ko gida ne, ko shiga ka zauna da shauransu. To irin wannan badaɗin annabi ya ce shi alƙur'ani suratul Rahman ita ce daɗinsa. Allah ya sa mu dace. Na malama.